Dangin goro, rai dangin goro, sabon shirinmu na rediyo.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To yau ga mu ɗauke da wani littafin da muke fata masu sauraro za su biyo mu sannu a hankali domin jin irin saƙo ko saƙonnin da yake ɗauke da su. Sai dai kamun in fara, bari amfani da wannan damar in isar da saƙon ta'aziyya zuwa ga ainihin iyalan ita marubuciyar wannan littafi, wacce muka samu labarin a 'yan makonnin da suka gabata Allah ya yi mata rasuwa a musabbabin zazzaɓin nan da ake na 'yan awoyi. Gaskiya littafin ya haɗu, kuma kuma za ku faɗa masu sauraro. Sai dai kafin nan, ina fata za ku taya mu da addu'ar Allah ya ji kan wannan marubuciyar, mu ma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani amu. Wace ce wannan? Marubuciyar sunanta Amina Haske. Amina Haske, wato Amina Muhammad Musa, Mrs. Suleiman Ishaq Kiru. Alkawari ne mun sa littafinta a jerin littattafan da muke fata mu karanto muku ɗaya bayan ɗaya, to kamar yadda na faɗa, Allah ya karɓi ranta. Littafin nata sunansa Matar Gado. Matar Gado. Ba zan ce komai ba sai dai masu sauraro sun ji. Ni dai na yi tawa ƙwallar kuma hanna share idanuna. To, marigayya Amina Muhammad Musa Mrs. Suleiman Ishaq Iru ta soma rubuta littafin Matar Gado kamar haka. Kai ma ka san ba zai taɓa yiwuwa a kai maka kuɗi ban ga irin yarinya da za ka auro ba ko? Kamar yadda aka yi waɗancan, ita ma wannan dole ne ka kawo min ita inganta, don ba zan taɓa yarda da burin-burin ba. A auro yarinya ta zo ta ware iskanci, ‘yan matan nan na yanzu gogaggu marasa mutunci, yadda kake sallamammen nan in ka auro feƙaƙƙiya ‘yar jaraba ta maida ni ba a bakin komai ba, bayan na gama wahala da ku in zama ‘yar kallo, to ba da ni ba. Garzali ya muskuta don kuma gyara zama ya yi jigum don ba shi da abin da zai ci. Ya sauke numfashi a hankali. Baka ce komai ba, Hajiya ta faɗa da sauti. Sai firgigit. To, naji, insha Allahu zan zo da ita. Dama gidan nasu ne ba a cika barin su fita ba shi yasa. Hajiya ta ce, amma ta iya zuwa kasuwa ko? Ko ba a kasuwa kace mun kun haɗu ba, sun je sayan yari da sarƙa wajenka? Garzali ya ɗaga kai, eh, wannan ma ita da ƙanwar babata ne suka zo. Ta ce, to yanzu ma sai ƙanwar babata ta tare ko ta nan ɗin tunda tare suke yawo. Shiru Garzali ya yi, fargaba ransa da wuya in ƙarshen soyayyarsa da Jamila ba ta zo ba, kamar yadda ya faru a sauran 'yan matan shi da suka gabata. Sai bayan ya kawo yarinya ta gaida ta, ta tafi, ta ja da baya ta ce sam yarinyar bata cancanci zama matarsa ba. Daga gani a tsangwame take a gidansu, irinsu ne in suka zo suka samu wuri sun fi kowa zuba iya shege da miƙe ƙafa. Ba ni son yaye yayan 'ya'yan talakawan nan da za su zo su zame maka lalura, kana wahala da su kana yi da iyayensu. Da haka take raba shi da 'yan mata kan dole, kuma yake haƙura don ba yadda zai yi da ita, dole ya bi. Karo na uku kenan shi ne yake fargabar kawo mata Jamila, duk da ya san ba ta da makusa wajen kyau da tsari, ga natsuwa da hankali, kuma mai haƙuri ce. Sannan mahaifinta daidai gwargwado yana da rufin asiri duk da ba a hannunsa take ba, yana matuƙar son Jamila fiye da sauran 'yan matan da Hajiya ta raba su da shi. In har ta ƙi yarda da ita a matsayin surukarta, lalle kam shi yana cikin jarabawa. Tashi ka tafi, dama zancen kenan da zan maka, ya tsinkayi murya Hajiya cikin tunaninsa. Sai miƙe da hanzari ya fice daga rumfar ya yi ɗakinsa.
Yana zaune kan kujera ya tsuguno a soron gidansu Jamila, yayin da ita kuma take zaune kan wata ƙaramar darduma. A koda yaushe ya zo a haka suke zaman hirar. Hira suke mai annashuwa da sa rai farin ciki da yadda da duk abin da ɗayansu ya faɗi gaskiya ne, saboda yadda suka fahimci juna da so da ƙauna. Bata taɓa ɓata masa rai ba tun da ya fara zuwa wajenta. Haka ita ma Garzali bai taɓa yi mata abin da ta ji haushinsa ba, a kullum haka suke, in bai zo zance ba to za su yi waya. Jamila ta bambanta da sauran waɗancan 'yan matansa da ya taɓa nema, don haka har yanzu ya kasa yi mata magana zuwa gaida Hajiya. Dalilin sanin gidansu Jamila ba na wasa ba ne, ma'ana ba a barin ta fita daga makaranta sai ko wani muhimmin abu in ya faru. Ya dai daure ya ce, "Shin wai Jamila, yaushe za ki je gidanmu ne? Hajiya na son ganin ki don ta ji yadda nake ta magana ki kullum. Shine ta ce tana son ganin wadda take ɗama mata, ni bani da magana sai ta Jamila, da an sani ma Jamilu aka sa min, kin ga shi kenan." Jamila ta yi dariya, "Sunan ma ya dace da kai, ai ba ko ina nake jinsa ba. Sannan mu bazancen zuwa gidan tukun sai nan gaba, zan je insha Allah. Ka san kawu ba zai banni ba, dama kamar an saka rana ne, amma yanzu haka kawai in ce masa za ni gidanku, ai faɗa zai yi." Garzali ya yi tsuru, ya san dama hakan ce za ta biyo baya. Ya tausaya wa kansa cikin ɗan lokaci, don zai yi wahala in bai samu matsala ba a wannan karan, domin Jamila da bambanci da sauran. To, a haka suka gama hirar, ranar hankalinsa ya kasu gida biyu, ga damuwa, sanin Hajiya ba ƙaramin matsala ba ce, gashi duk inda ya dosa ba mai yadda ya shige masa gaba saboda kowa na tsoron Hajiya. To, ana cikin haka Nana ‘yar autarsu ta samu haɗari da mashin, ta ji ciwo sosai. Bayan ta fito asibiti, Jamila ta zo gida gaishe ta, shi ma da ƙyar aka bata suka zo ita da ƙawarta Lawisa. Tun shigowarsu Hajiya uwa ke kallon Jamila tana ta neman makusa amma bata samu ba, ga kayan dubiya da suka jibgo wa Nana. Nan da nan Hajiya ta ji yarinya ta kwanta mata a rai, tana son ta a matsayin suruka, daga ganin yarinya ba irin fitsarin nan ba ne, sam idon ta bai buɗe ba. Hajiya ta saki murmushi ta dubi Garzali wanda zuciyarsa ke dukan tara-tara tun shigowarsu. Yana tsayuwar dare da azumin nafila akan hakan. Ta ce, "Ko kai fa yanzu kai mata yarinya mai hankali ga ta kyakkyawa, Allah ya sa albarka." "Amin," Garzali ya faɗi, haɗe da ajiyar zuciya mai fidda iska da sauti. Daɗi ya kama shi, ya ji kamar ya rungume Jamila a gaban Hajiya. Ita ko kanta na ƙasa, ba ta yadda ko ido su haɗa da Hajiya ba, suka ɗan jima a gidan kafin suka sallama suka tafi. Bayan haka da sati 2, Hajiya ta yi umarnin a kai kuɗin zance. Nan da namijinta Alhaji Hassan ya tashi mutum uku zuwa gidan iyayen Jamila. An karɓe shi cikin mutunci da girmamawa, magana sosai ta dattawan arziki. Take a nan aka ce an ba su ɗiyar, amma kasantuwar tana shekarar ƙarshe a NCE ba za su saka rana ba sai ta kammala karatu. Sun dawo da Garzali magana mai daɗin ji, dama ya yi tsammanin hakan, kasantuwar lokacin da ya ɗauka yana gabatar da kansa ga iyayenta. Cikin farin ciki ya kira ƙaninsa da ke jami'a a Bauchi, ya ce, "Ahmad, ka taya ni murna, wannan karon Hajiya ta yi accepting a kan Jamila." Ahmad ya saki dariya ya ce, "A lalle ina taya ka murna, to yanzu ya za ka yi?" Gazali ya ce, "Ai har an kai min kuɗin zance kuma sun ce sun bani." Ahmad ya ji daɗi har ransa. "Ina nan zuwa a ƙarshen makon nan ɗan uwa, ba dai matsala ta wajen Hajiya ko?" Ya ce, "A da kanta ta ce a kai kuɗin." A haka suka yi ta hira a online, daga ƙarshe suka yi sallama akan sai Ahmad ya zo ƙarshen mako. To, soyayya mai inganci ta ƙara kafuwa tsakanin Garzali da Jamila, yana jin ta a ransa sosai, har yake ji a ransa ba zai iya haɗa ta da kowa ba a duniya. Sai ko Ahmad ɗan uwansa, don tabbas yana matuƙar son Ahmad domin sun shaƙu sosai tun tasowarsu a matsayinsa na saƙonsa wajen haihuwa. Da wuri ya dawo kasuwa ya shiga cikin gida wajen mahaifiyarsa.
Suna zaune a rumfa, Nana na kukan shagwaɓa wai an ce ta sha magani. Gazali ya ce, ke me ya haka Nana, kamar wata ƙaramar yarinya maganin kike wa kuka? Sai ta hau share hawaye. Wallahi yaya maganin ya ishe ni haka har amai fa yake saka ni. Ya kalle ta kawai, ya san tsabar sangarta ce, bai dai ƙara magana ba, ya rabu da ita don ya san ko ya ce ta sha ba za ta sha ba, tunda shi ba tsoron shi suke ba, da dai Ahmad ne da suke tsoronsa kamar ransu. Ya gaida Hajiya da ke zaune a kujera two-seater, da ma wajen zamanta kenan a falon, ta amsa kamar yadda ta saba, ya kasuwar? Ya ce alhamdulillahi. Ya faɗi ya nemi waje ya zauna ya ce, ɗazun mun yi wa da kawo Yahuza. Ta ce, eh, ni nake faɗa masa an kai kuɗin aurenka, shine ya ce zai kira ka. Garzali ya murmushi, yana jin daɗin yadda Hajiya take yawan magana akan aurensa yanzu. Ya ɗan gyara zama ya ce, dama jiya mun yi magana da Abba akan filina da ke Jambulo. Zan fara gini a ƙarshen watan nan a hankali, kafin lokacin da za a saka ranar na ci ƙarfin aikin. Shiru kafin ta ce, a ka jira tukun, sauran me kake yi, ai da sauran lokaci. Ya ce, eh, amma fa kin san yadda gini yake, shine dama nake so ko fasali a yi wa filin. Tunda dai na ce ka jira, ka yadda da hakan. Ya ce, to shi kenan, Allah ya kai mu lokacin. Tun daga nan aka bazzancen gini. To ko da ya faɗa wa abban yadda suka yi da Hajiya bai ce komai ba, tun da daman shi ba baƙon zafi ba ne a hannunta. Jamila Aliyu Daneji kyakkyawa ce, doguwa mai hasken fata da dogayen gaɓai, tana da yawan fara'a da son wasa da dariya, mai yalwar gashin gira da na kai, ƙaramin baki da jerarrun haƙora madaidaita farare ƙal da idanuwanta masu ruwan madara da haske na musamman, a koda yaushe tana juya su kamar ruwa a glass. Ta dai haɗa komai da ake nema wajen matar da ta amsa suna mace. Tana da farin jinin jama'a domin duk inda Jamila ta shiga ba a nuna mata ƙyama, kowa son ta yake. Mahaifinta Alhaji Jibril Wada shahararren ɗan kasuwa ne da ya tara kuɗinsa ta hanyar halak mai yalwar arziki. Yana zaune a unguwar Gadon Ƙaya, matansa biyu da 'ya'yansa da suka kai kusan 15. Jamila ita ce ɗiya tattara a gidan, yayin da take ta uku wajen mahaifiyarta Hajiya Salamatu da uwar gidanta Hajiya Maryam, matan da suke sauƙaƙƙen kishi da mutunta junansu, ba bambanci wajen 'ya'yansu, kowace uwa ce, abin da aka nuna musu kenan. Haihuwa irin ta rirritsa Salamatu take yi, don Jamila tun tana wata 7 Salamatu ta samu wani ciki, sai yarinya ta fara rashin lafiya ba kamar sauran ba da ba sa ko zazzaɓi, aka yi ta jinya da ita ta dinga laulayi iri-iri. To, wata rana Salamatu na goye da Jamila a bayanta sai ta ji tana mimmiƙewa, ta sauko ta sai ta ga ashe su ma ta yi. Aiko sai ta yi ɗakin Hajiya Mariya a guje ta miƙa mata ita ta koma gefe jikinta na rawa. Hajiya Mariya ta yi ta shafa mata ruwa, daga baya aka yi asibiti da ita, nan da nan aka saka mata ruwa saboda yaƙune wadda ta yi ta ƙanƙance. Ƙanwar Salamatu mai suna Rabi ita ta zo don jinyar Jamila saboda ba zai yi Hajiya Mariya ta zauna ba don cikin Salamatu ya tsufa, ba za ta yi aikin gidan ita kaɗai ba. Inna Rabi ita ta yi ta jinyar Jamila har ta ji sauƙi, shaƙuwa ta shiga tsakaninsu, Jamila ta ƙi yadda da kowa sai Inna Rabi. Ganin haka Alhaji Jibril ya ce ki tafi da ita kawai Rabi, in Hajiya Salamatu ta sauka lafiya kya dawo mana da ita. Dama Inna Rabi ba ta da kowa gabanta, tunda ‘ya'yanta ba sa zama, in ta haifa bayan ta yaye su sai su mutu, har sai da ta yi haka kusan sau 4. Daga nan shi kenan sai haihuwan ma ta tsaya. Hakan ya sa ko bayan da Hajiya Salamatu ta haihu ta kasa karɓar ɗiyar tata wajen ƙanwata Rabi. To shi ne asalin barin Jamila cikin ‘yan uwanta ta koma hannun ƙanwar mahaifiyarta wadda ke auren Kawo Ali da ke zaune a wata unguwa Daneji da ke cikin garin Kano. Kawo Ali ya riƙe Jamila tamkar ɗiyar da ya haifa, duk da shi yana da ‘ya'yansa biyu da matarsa ta fari ta haifa masa ta rasu ta bassu, Jamila da Umma. Shi ne ya aure Inna Rabi, ita kuma Allah bai bar mata nata ba.
Alhaji Jibril yana kula da Kawu yadda ya kamata don yana musu hidima sosai, sannan duk abin da ya wa 'ya'yan da ke gidansa sai an aiko wa da Jamila nata. Kawu Ali malami ne masanin addini, yana da zurfin ilimin Islama, don haka Jamila ta samu tarbiyya fiye da 'yan uwanta da natsuwa, ko fita baya bari sai in har ya zama dole. Inna Rabi ita ta riƙe Umma har ta aurar da ita, ‘ya'yanta uku yanzu, shi ko Jamilu ya gama digirinsa yana aiki da gwamnatin jiha a matsayi mai kyau. San ba wahala a gidan Kawu Ali, daidai gwargwado ba su rasa komai ba. Shekarar da Jamila ta gama makarantar 'yan mata ta Hasiya Bayero da ke Soron Ɗinki, a lokacin yaye Jamilu ya sama mata NCE ta ci gaba da karatunta. To farkon haɗuwarsu da Garzali sun je kasuwa ne ita da Inna Rabi, suka shiga shagonsa. Inna Rabi ta sayi kayan yari da sarƙa, ya yi ta satar kallon Jamila har ya kasa daurewa ya yi wa Inna Rabi magana cikin ladabi da sanin ƙa'idar shari'a. Tun a wajen Inna Rabi ta yaba da shi, ta ba shi damar neman izinin Kawu Ali da kuma neman soyayya ita Jamilar. Cikin ikon Allah ra'ayinsu ya zo ɗaya, soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, suna son juna sosai. Dama dai kullum fatan Garzali Hajiya ta yadda da Jamilarsa, kuma Allah ya karɓi roƙonsa, a yanzu ya samu ƙwarin gwiwa akan nemansa da kwanciyar hankali. Bai san dalilin Hajiya na hana shi yin gini ba, don yau ma ya kuma mata magana ya ce, abin da ya sa kika ji ina yawan zancen ginin nan, wallahi ina son in ci ƙarfinsa ne kafin lokacin auren nan. Hajiya ta ce, kai, karfa ka dame ni da wani magana gini, gidan da za ka zauna, ai ba rasa shi za ka yi ba ko? Ko ka fi son ka tafi can wata uwa duniya yadda ganin ka ma zai mana wahala, eh? Yi murmushi ya ce, haba dai, duk inda nake ai dole in zo gida ko don saboda ku, ga kuma ‘yan uwana da bani da kamar su. Ta gyaɗa kai, sai dai in ba ku haɗu da matan zamani ba, lokacin ma da za ka manta da uwa da ta haife ka wa ka gaya, ni ko kaga ai ba za a yi wannan aikin da ni ba, don haka sai kun fara zama nan kusa da mu, na ga kamun nakulu da yantuku. Sai saurin fidda ido, a nan gidan Hajiya. Ita ma ta fiddo da nata idanuwan da take firgita duk wanda ya gaba da gaba da ita da nufin ƙalubalantarta. In anan ɗin ne ba za ka zauna ba? Idan sa ƙasa ya girgiza kai, a'a, yadda kika ce hakan za a yi. A to, nan gidan Surahin nake son ka zauna. Sai Gazali ya kuma firgicewa jan Hajiya ta ce gidan da Surahin suke zai zauna da matarsa. Ya ce, a wani ɗakin? Kuma gidan ai zai mana kaɗan, ya fi kyau da zaman mutum ɗaya. Ta ce, eh, tashi za su yi su nemi wani wajen, kai sai ka gyara. Su tashi ba kika ce Hajiya? Hajiya ta ce, haka na ce, ko gidansu ne? Tuni suka kwana da sanin cewa komai daren daɗewa tilas su bar gidan tunda ba nasu ba ne, gida na Alhaji ne. Alhaji kuma ku ne magadansa ba Iliya ba, gara tun yanzu kowa ya san hakan tun Alhajin na rayi. Garzali shiru. Shi dai ya san Iliya yaron Alhaji ne kuma hadiminsa da ke masa dukkan wata hidima da ta shafi kasuwanci. Su kansu sun ɗauke shi ɗan uwa tamkar yayansu don yadda yake bin mahaifin nasu sau da ƙafa. Tun aurensa Alhaji ya bashi gidan da ke kusa da nasu. Ƙaramin gida ne mai ɗakuna uku, nan Alhajin ya fara saye suke zaune da iyalinsa kafin daga baya sai wanda suke ciki yanzu. Kuma yanzu aƙalla Iliya ya kai shekara 15 cikin gidan shi da matarsa Rahin, wadda ta kasance kamar baiwar Hajiya uwa. Ko wanki Hajiyar ta tara, ita ke amsowa ta wanke mata, har kasuwa aikin Rahin take yi. Ga su Wasila su yi mata rashin kunya da suka ga dama, su hana 'ya'yanta sakar da duka da aike, amma ba za ta taɓa magana ko ta hana 'ya'yan nata ba, ko me suka sa su kuwa. Duk unguwar kowa ya san yadda Rahin ke tsoron Hajiya uwa, ba ta iya sakewa da jama'a don kar Hajiya ta ce suna munafuncinta. Ya sauke numfashi a hankali ga takaici da ya tunnuƙe shi kamar zai yi amai don baƙin ciki. Ita ko ta ci gaba, gare ya tashi tun yanzu kafin Alhajin ya mutu ya ce gidansa ne, ka gani kuma ba ya da zan yi ba, ehe, don zan iya ja da shi a kowace kotu a duniyan nan. Gazali ya ce, me kuma ya kawo wannan maganar Hajiya? Allah ma ya kyauta ya hore wa kowa.
Sai saurin miƙewa don ma kar ta ci gaba da maganar, ya ce zai shiga wanka. Ko da ya fito ya haye mashin ɗinsa ya yi unguwar Daneji wajen Jamilarsa. Ko da ta fito, yadda ta gan shi a tsaye ya harɗe hannayensa a ƙirji, ita ma hakan ta yi. Ya yi murmushi ya ce, "In don ni sai mu kwana a haka." Ta ce, "Ni ɗin ma zan iya kwana a haka." Ya harare ta kamar gaske, ki da baki da juriyar tsayuwa. Ta yi murmushi ta shimfiɗa masa kafet ya zauna, ita kuma ta zauna gefen damansa. Yau da baka zo ba ka san me zai faru? Ya bi ta da kallo yana gyaɗa kai. Kuka zan taiwa Inna Rabi in ce ta je ta gaya wa hajiyarka ka daina sona. Sai fi da ido, me kuma na yi, Jamila? Ta ce, "To yau kwana 3 ko text message ba ka yi mun ba, bare ka kira ni." Ya ce, "Eh, ke kuma sai aka hana ki kira ki tambayi dalili ko? Dama na gwada ki ne in gani, sai kuma kika nuna min baki damu da ni kamar yadda na damu da ke ba. Wai a ce Jamila sai dai in kira ki, amma ko wani abu ne ya faru ba za ki ɗaga waya ki kira ni ba?" Ta ce, "Kai yanzu ko wani ne ya gaya maka ba na son ka, ai ka ƙaryata shi, balle da bakinka kake faɗin wai ban damu da kai ba, ka ji yadda zuciyata kuwa ta jagwale kwanakin nan?" Ya ce, "Har yanzu baki ban amsa da nake so ba, dalilin da yasa baki kira na." Ta yi da kanta ƙasa, ba komai, wallahi in na ɗauki wayar zan kira sai in rasa ta inda zan fara, shi yasa. Ya ce, "In ni na kira ki ta ina kike farawa?" Ta yi shiru tana murmushi. Ya ci gaba, "Wannan ɗabi'a taku ‘yan matan Kano san ba ta yi ba, ba kwa baiwa soyayya haƙƙinta. Me a ciki don kin kira kin tambayi lafiyata? Gaba ɗaya kusan haka kuke, a iya zuciyarku kuke barin soyayyar da kuke wa mutum ba kwa bayyana ta, ta yadda zai samu ƙwarin gwiwa. Shi yasa kuke yawan faɗuwa a soyayya, domin ita ta mutum biyu ce suke haɗuwa su gina ta ta wajen kowannensu ya nuna wa ɗan uwansa damuwa lokacin da damuwar ta zo. Haka farin ciki in ya samu, amma ku ba ku yin haka, sai ku bar mu mu yi ta yi, hakan yana saurin dakushe mana shauƙin ku. Duk da an yi ƙiyasin ba wanda ya kai matan Kano juriyar soyayya, don Allah Jamila ki dinga damuwa da ni. Ba zubar da aji ba ne don kin nuna min ƙauna ta hanyar mutunci. Please, ina son in ga ana so na, musamman ma ke Jamila ta." Ta ce, "Eh, tunda na faɗi ɗaya an jera min 30 ba." Masaro, bari mu tsaya a nan a cikin wannan littafin mai abin ban tausayi, sai a dakace zuwan shiri na gaba. Kamun nan nake cewa assalamu alaikum.